Addini. Rayuwa yau
Da kai nake magaji.
Wallahi malam.
Zan kwaɗa mamari. Da ido na na ganka wannan.
Wallahi.
Kaga wannan ba shine kare na farko da na ganka ba. Shiru ne maka.
Wallahi malam makiya ne. Kuma ni na san ko su wane ne. Ƴan uwana ne almajirai suke jifa na.
Ba wani makiyi sai kai. Kai ne ba ka son kanka. Su ne Allah yake faɗa waɗanda suke zaluntar kansu. Ai kai ne. Kai ne magaji. Tsaya ka ji. Duk mutumin da zai je ya shagiɗe ko ya ɗaura hannunsa ice bai da lafiya, Allah ne ya ɗora masa, bayan ba Allah ne ya ɗora masa ba. Ko ka zo kuma ka zo ka lankwasa kafarka, ko ka zo ka ci da ceto ko ci da addini irin yadda aka gaya mun, kana sa gemun banza, gemun ƙarya, kana zuwa kana cutar mutane suna baka kuɗi. To kowaye wannan na ƙarya ta sakamakonsa sai wannan abin da ya same shi, ko a kanka ko abin da ka haifa, sai abin ya same su. Illa manta ba. Kadai sai mutum tuba yayi, Allah in ya ga dama sai ya gafarta masa. Wallahi haramun kake ci. Kuma ka sani ba ka yarda ko kar ka yarda, Allah ya tanaji gidaje guda biyu. Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da maƙiyansa, shine wuta. Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa, shine na aljanna. Don haka abin da nake gaya maka, ko ka yarda ko kar ka yarda, ni ba aiko na Allah ya yi wurinka ba, ba kuma manzanci ne ko wata nubuwa akai na balantana Allah ya to ka zo kana sha mun taba kana tunanin wani rana zai ɓaci, ba zai ɓaci ba. In ma sha kiran wai ma kafura, in ka ji shikenan, in baka ji ba shikenan. Ka zo hannun kana sha mun taba. Allah na tuba, ko salansar gwari ce kai, ko salansar jirgin ƙasa ce kai, ina ruwana.
ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Na ce salamu alaikum jama'a.
In ka shirka
Zan faɗi gaskiya duk ɗacinta.
komai in ka aika dole ya dawo maka.
Idan akwai malamin da yake jin tsoron ya faɗi gaskiya, to mu ba ma jin tsoron kowa sai Allah.
Ne lamarin haka ne dole ka a zai ci da addini, kuma ya ci da addini.
Idan akwai malamin da yake ganin ya razana wajen faɗar gaskiya, to ni ba shi bane ba.
Ɗin zamani lamarin launi-launi. Ci da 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 ci
Na je gidan sarki, na yi wa'azina, na fito lafiya, kuma sarki ya gamsu, kuma ya mun godiya.
ci ya ci ya ci ya ci ya ci da addini.
Na je gidan gwamna, na yi wa'azina, gwamna ya gamsu, har aka bani abinci na ci, gwamna ya mun godiya. Na shiga fadar shugaban ƙasa, na shiga lafiya, na fito lafiya, kuma na yi wa'azina lami lafiya, kuma an karɓa. Ina ne ya rage min a duniya? Na je gurin aiji na ƙasa, na zauna da shi, na yi masa wa'azi, da yake shi ma mai karɓar gaskiyan ne, kuma ya karɓi wa'azina, kuma ya mun godiya. Ina ne ya rage mun? Babu. Jama'a mu koma ga Allah, wallahi. Wallahi sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun daina wa junanmu sharri sannan mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun yi wa kanmu adalci, mun ji tsoron Allah, sannan Allah zai sa mu ji daɗin zaman duniya. Me duniya? Da idan malami, gwamna ya kira malami ba zai je ba. Sai dai shi gwamnan, sai dai malamin, gwamnan ya je gurin malamin. Yanzu fa. Amma kowa ya ƙi faɗar gaskiya, kowa tunanin aljihunsa ike. Ta ya za mu zauna lafiya? Da akwai tausayi, akwai imani, akwai jin ƙai. Yanzu fa, kowa aljihunsa yake yi wa. Dole bala'i ya baibaye mu. Da ka ga mutum Allah ya rufa masa asiri, ka dinka jin haushinsa kenan, kai masa sharri. Kuma auliya su mutu in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. Amma kullum sharri muke wa junanmu, shugabanninmu ba ma yi musu addu'a, shugabanninmu ba ma yi musu adalci, kullum muna cikin zagin shugabanni. Babu tausayi. Maƙocinka yana cikin wani hali, ba za ka iya bashi daidai da gero kwano ɗaya ba. Sai ya mutu, sai a tafi a kinkimi shinkafa a je a kai gidansa. To tun da raina duk wanda zai taimake ni ya taimake ni.
Bayan na mutu, duk mutumin da ya je ya kai min hatsi gida ban yafe masa ba. Da raina da ƙwarina a taimake ni. Da raina da ƙwarina a taimake ni, ba sai na mutu ba. Mu zama masu adalci, mu zama masu son junanmu, sai a zauna lafiya a ƙasa. Amma mutuƙa kulli yaumin muna ga junanmu, sharri shi yake fita daga bakin junanmu, ta ya za a zauna lafiya? Dole annoba ta shigo, dole a ce a killace mutane. Eh, da haka muke ana ciyayya da idan wata buƙata ta taso ma makocinka ya nema. Da 'ya'yan makoci da makoci, wani ma ba a gane dan wani gida ne, ya shiga wancan gidan yawa da ƙasa, ya shiga wannan gidan yawa da ƙasa. Kuma in aka tashi yin shayi, duka 'ya'yan unguwar za a ɗiba. Yanzu ba kana ɗaukar wani, yanzu ɗan wani za ka yi masa shayi, sai a fara cewa a matar gidan ce za ta fara cewa Alhaji gazawa muka yi, har mun gaza da wannan zai zo ya ɗauki ɗan mai ce zai masa shayi. Ba mu adalci. Yau idan ka ga wani Allah ya rufa masa asiri, Allah ya mar arziki, baka da wani abu da zaka faɗa na alheri, sai dai kai masa sharri, ka ce kaza yake, kaza ake da shi, kuma ka ce kana son ka ga adalci. To wa'az, ina jin ka.
Ina da tambaya.
Menene tambayar ka?
Aka da makallawa, azumi ya taho kuma baka nushashe da masu kuɗin mu ba. Su ji tausayin al'umma fa, talaka suna cikin wani hali.
Eh.
Ya kamata ka gaya masu halin mu su kula da talaka fa, kuma gashi yanzu ana cikin wata cutar zamani, wai ta ko kulora baros ko mecece?
Magana cholera virus annoba ce, duk duniya ana annoba. Amma idan annoba ta zo, junanmu muke yin addu'o'i, kuma kaga Allah ya karɓa. Amma yanzu ba a nusantar da mutane ma akan su yi addu'ar. An yi shiru, an yi mursisi tusan mukitsiya. Sai an fara fit, uku sun mutu abun kure, takwas sun mutu a yamma, 11 sun mutu a nan, sannan mu ankara. Wallahi duk so wannan abin da ka gani, wannan masifar, wallahi in muka koma ga Allah ba wani wanda ya isa ya zalunce mu. Mu muke zalunta kanmu da kanmu. Mutum ya kamata a duniya, mutum kullum mutum ya kamata ya rinka yi wa kansa da kansa, kansa da kansa shari'a. Mene yau mai kyau, mene jiya mai mara kyau, sannan me nake ciki mai kyau, me nake ciki mara kyau. Sai a zauna lafiya, mu koma ga Allah kawai.
A yi magana kuma a ɗan ja hankali kan magana hassada. Hassada nan ta tsamari.
Ai na yi maka magana akan hassadan nan.
Hassada ta tsamari.
Ai na yi maka magana, yanzu wani haka kawai sai ya rinka jin haushinka, ka wuce yi da kai ya zage ka, kuma ya ma sharri. Eh, ayar Qur'ani ce guda wallahi. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san ni almajiri ne, ba malam ba ne. Wala taqufu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka ce ka ji baka ji ba, kar ka ce ka sani baka sani ba, kar ka ce ka gani alhalin ba gani ba. Ko masu rubuce-rubuce a Facebook, haka kawai mutum ya kirkiro abu ba a yi shi ba kawai ya rubuta, ko ka kirkiro abu ka yi wa ɗan uwanka sharri. Wallahi ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tashe ka, ya maka shari'a da wannan.
Gaskiya ne malam.
In mutum zai ji, in mutum ya ga dama zai ji, in mutum ya ga dama bai ji ba, shikenan. Salamu alaikum al'umma. Yau kwana na uku ina tafiya a hanya. Iya kuɗin mota abin da na bayar kafin in shigo cikin wannan gari 33,000 na biya. Da zan na dandan na zo na faɗakar da mutane, na wa'azantar da mutane. Gashi gobe nake so in koma ƙauyenmu, ba ni da ko 2,000. In dai har yanzu akwai masu imani a cikin ƙasar nan, har yanzu a haɗa min 10,000. Idan har yanzu akwai masu sauran imani a haɗa min 5,000. Kai na sako a haɗa min uku. Na sako a haɗa min biyu.
Malam ka te kaɗan fa.
Ku je ku zagaya mu gani.
A zagaya Zagaya ko ina mu gani.
A zagaya mu gani. Nawa ce?
Malam wani ɗan albarka 500.
5 10 ku sa a hula, 500 ku kawo min. 5 10 ai ba fiye wata zan sha ba.
Ku fa ba ku gaji ruwa ba fa.
5 10 a sa a hula mai ɗan kauri kaurin a bani a hannuna.
Idan Allah ya saka ma.
Allah ibiya nawa ce?
Ga wani can yana baka.
To Allah ya saka.
Da taimako jama'a.
To Allah ya saka. Wannan kar ku sa a hular ku. Kar a sa biyar a hula, har yanzu akwai masu sauran imani. Wannan ba ta hula ba ce. 5 10 ita ce a hula.
Biyar goma ita ce a hula. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya a mizani. Mutane ne ba su gane mai alheri ba. Wallahi duk abin da kai saboda Allah, sakamakon ka tun a duniya za ka rinka gani. Yanzu wani sai je ya liƙa makaɗi miliyan 1. Miliyan 1 zai liƙa makaɗi. Sai a kama gidan biki miliyan 2. Na rantse da Allah a kasa saiwa malami Ƙur'ani izufi 60 na 10,000. Kuma a ce za a zauna lafiya. Ka ga mutum momari kawai ya sai na 3,000. Amma dalodin kala-kala. Tupac ne, wane ne? Arkeli ne, Ban Mali ne, waye? Na 8,000. Amma wallahi babu kawa'idi ko na naira 50 a wayar. Kuma a ce a zauna lafiya. A samu wani ya ƙara min 500 ɗin. Wannan kulora baras ɗin Allah ya kore mana ita. A bani 500. A dubi girman Allah a ban naira 1,000. A samu wani bawan Allah mai imani ya sai min fanta.
To, ina jinki.
Wanda ya sa ka ga na aika kiranka ba komai ba ne. Alheri ne.
Ana cewa kina kira na sai na ji nan ɗina ya wani das. Kawai sai na tsorata, na ɗauka wani abin dan kin san ni ba wahala a ce na yi laifi. Na taɓa faɗa rijiya saboda ƙina da ake aka ce na ta da ƙura, shi yasa nake tsoron rayuwa. Amma dai lafiya.
Watakan na duba na gani ne mutuncin ɗa namiji yana da mata, mutuncin ya mace ita ma a ce tana gidan mijinta.
Allah sarki.
To shi yasa na ga ya dace duk wani abin da mutum yake yi a rayuwarsa babu abin da ya kai aure. Kaga na san halinka, ka san nawa, kuma tabi'unka da halayyanka duk sun burge ni. To shi yasa na ce bari in kirawo ka don mu daidaita sai ka zo mai maganan aure da kai.
To fa anya kwashe ma'u tsakani da Allah kike so na ba da wata manufa ba.
Ka yarda da ni. Ni duk abin da ka ga na yi, to wallahi tsakanina da Allah zan yi. Idan ko har ba tsakanina da Allah zan yi ba, bana fatan Allah ya bani ikon farta zuciyata a tsarkake take, ka yarda da ni.
To shikenan, ya kuka yi da Hajiya?
Eh, mun yi magana da ita. Da dai ta nuna min rashin amincewanta, amma dai da na zauna da ita na fahimtar da ita ta ce min to babu damuwa, Allah sa hakan ne mafi alheri.
To ni kuma gaskiya yanzu maganar da zan gaya miki, ba ni da niyyar yin aure domin ban ajiye ba, ba a ajiye min ba.
Ai na san da haka. Allah shi yake ciyarwa. Na san da baka da shi din Allah zai rufa mana asiri. Ai shi zaman aure zaman ibada ne, zan iya haƙuri.
Ba damuwa, zan duba an gani abin da na shawara da zuciyata, dan ni ba a min karfa karfa.
Kuma sai ka yi shawara, aure ne fa. Allah shi yake ciyarwa, Allah ne yake ciyarwa.
To yar sarkin aure, sai ki zo ki kulla, sai ki zo ki daura auren.
Na san ai baka da shi, a haka zan yi haƙuri da kai. Ai aure ibada ne, zaman haƙuri ne.
Mun gama yawon baran mu da ke zaki zo na a zo ai aure, haka kawai ake auren sagarram.
Ni zan yi haƙuri da kai ko baka.
Aure ne.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe ci da addini.
Abin da yasa na kirawo ka, ya kamata ka nutsu, ka riƙe maraicinka, ka riƙe ilimi, ita ce babban madogara a gare ka.
Lamarin ai ya canza.
Ba ka da wani abin da ya fi ilimi mahimmanci a gare ka.
Goggo, kullun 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 magana kenan, kullun magana a shiryu a nutsu, shiruwa da nutsuwa zuwa take, da shiruwa da nutsuwa zuwa yake.
To,
Kuma ina son nema in ga na samu wannan abin da kike so ki ga na samu, na tsinci kaina a ciki. To amma zuciyata ce, ita ce kullewa min zuciyata, batta da kin san zuciya batta da kashi.
haka
Ni yanzu ma aure kawai ni zan yi.
shi kenan, falillahi hamdihi, gara kai aure ko za ka daɗa nutsuwa. Ni alhamdulillahi Allah ya anshi addu'ata, ka yi auren ma. Allah ya taimaka. Ka samu wadda kake so ko?
Ga sanan ni so nawa suke ma, ni ina gudun su ma.
To ai addu'a ta ce. Allah Ubangiji ya taimaka kuma Allah ya daɗa shirya ka shirin addinin Musulunci.
Ci da addini.
Gyaran fuska da wuya yake kuya tsuya.
Rayuwa yau ta rikice za ci da
Gardo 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 gardo.
rayuwa yau ta
Subhanallahi,
Ke?
yana ci da addini.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lamarin ai ya canza addini.
Ni kike wa tawizi?
Haba dan Allah. Wannan wani irin tabi'a ne, wannan tabi'an ba ta dace da kai ba. Ba shi da amfani, wani irin rayuwa ne wannan. Wallahi ba na jin daɗin wannan halin da ka ɗauka, wannan
Ce ciki in baki wani sako, mu je ki ji.
Eh?
Eh, zan baki wani sako ne, mu je. Mu je.
Wani?
A zan sauke miki sako ne, shiga mu je.
To.
Zan yi miki wani sako ne kin ji. Yawa.
Ci da addini.
Ai ko kin mutu, ai zan ci gaba.
Ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka a dole ka komai in ka
Ina za ki je? Duk inda za ki je ki je, ina kallon ki, ni ne nake kurewa munafiki.
Ci da addini.
Ina kallon ki. Malam!
Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
Na rage. Na ruwanka.
Yana ci da addini.
Na ruwanka. Na ruwanka.
Kai na zaka dawo?
Ina ruwanka.
Kai na zaka dawo?
Ina ruwanka.
Kai na zaka dawo?
Ke!
Eh?
Ke!
Ka biyo mace, ka duba ka gani mace ce fa.
Ku yi haƙuri don Allah.
Gwara ni ka dake ni da ka dake ta.
Ku yi haƙuri.
Mata ce!
Ko matarka ce an baka ita dan ka dake ta ne? Haka iyayenta suka ce ma?
Kai ne waliyinta!
Eh? Ko ni ba waliyinta ba ne.
Kai ne mujahilinta!
Ba ni duk ba ɗaya daga ciki. Amma abin da nake so da kai.
Wallahi gaban shi ya gaishe ni tun ɗazu jikina duka.
Haba malam. Ai ko ni ba za ka yi wa irin wannan ba. Balantana mace.
Haka ne.
Eh? To da Allah dan Annabi a yi haƙuri. A yi haƙuri ka ƙyale ta.
Haka ne.
Kin ga baiwa Allah.
Na'am.
Ya haƙuri, kwantar da hankali.
To mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida.
Mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida. Haba malam. Ai
To yanzu ta kore ta da wajen zauna.
yanzu iyayenta suka ji irin wannan.
Da wajen zauna.
Sai mu yi da kai. Billahi azimu sai mu yi da kai. Sai mu yi da kai. Da ka dai da ka rinka dukan mace ba da hakkinta ba. Gwara ni kai mun. Gwara ni kai mun nace. Nace gwara ni kai mun. Wallahi gwara kai ni kai mun. Wallahi.
Ci da addini.
Ka zo kana cin mutuncin mace. Kowaye kai. Mu in ya so mu ka zo ka yi da mu.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Haka ne.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Tun a duniya. Tun a duniya.
In ka shuka
Abin daɗi dai hajiya.
Wallahi.
Yarinya tana can a gidan miji.
Shi ne.
Har da ciki.
Ayo dama sun balaga ta riƙa. Ai dama abin take jira kenan.
Wayo. Ai ta ɗauka.
Ai ko gashi nan ta gamu da gamanta.
Ta ɗauka.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lam a'a. To ya kuka ina mijin?
Me ya faru?
Menene kuwa banda wannan mutumin? Ya je ya ɗiba abubuwansa ya yi shaye-shaye sai ya kama ni yana ta duka saboda bai san darajar aure.
Duka? Ji ba?
Ai yanzu an daina yayin duka aure.
Ba ma yayin duka ba. Ni da kaina ni da ita. Ta mun magana tana son sa nace wannan ba irin ajinki ba ne, ba irin kalarki bace. Ban san me ibata ba asiri i mata a'a bata wani abu ya daɗin baki ne oho.
Eh.
Tace ita sai ta aure shi. Nace mata to ban so aka yi auren nan ba kika makale.
Kowa yake jin bari.
Zai ga woho.
Albarkacin aure ne, komai makaddari ne haka Allah ya so.
To ki zauna ba za ki koma ba, zai zo zai saman da kansa.
Kuma ya daki aurensa.
Wallahi.
Ci da addini.
أعوذ بالله من الشيطان
Rayuwa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك
تبارك الذي بيده الملك
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز
أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Salamu alaikum.
الغفور.
Salamu alaikum.
الذي خلق.
Baba ina yini?
Sannu Sama'u. Tsaya, tsaya, ta haƙuri dai na kuka. Tarihin duniya kaf babu wanda izo da labarin cewa kuka yana magance abin da ya damu zuciya, babu shi. A yi bayani abin da za a iya magancewa a magance, wanda za a roƙi Allah ya magance a roƙe shi ya magance.
Watan baba abin da yake faruwa shine mai gidan nan nawa. Baba, Da farko dai babu isasshen abinci a wannan cikin gidan namu. Sannan baya dawowa gida sai 12 na dare ko ƙarfe 1. Sannan baba ga duka. Ba ni da incin a matsayin matarsa da zan ba shi shawara abin da kake yi ba daidai ba ne ya saurare ni. Baba abin ya yi yau na yi haƙuri na kasa.
To ya haƙuri Shema'u. Magaji kin san halinsa. Kuma daidai ne don kin damu da irin wannan. Amma abin da nake roƙon ki ki haƙuri. Rabona da in sa magaji a idan nan nawa na fi sati 2, wane uku ma. Amma dai zan lalubo shi. In Allah da zan ja masa kunne.
To baba.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, zaman da kike yi tare da shi zama ne na ibada. Shi kuma mutumin da yake halin bautar Allah, to Allah yakan jarrabe shi. Yana kusantar Allah ne, wanda ko yake kusantar Allah sai Allah ya jarrabe shi.
Gaskiya ne baba.
Yawwa. To ki haƙuri, ƙara haƙuri, jarraba ce daga Allah. Zaman da kike zama ne na kusantar Allah.
Kani, na gode, na gode.
Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ki haƙuri, zan aika shi, zan aika shi.
Saka da alheri.
Ci da addini.
Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Salamu alaikum. Wai malam ɗin baya gidan ne?
Rayuwa yau ta
Waye ne?
Ka zo man ka ga kowace ce.
ruɗe, yana ci da addini.
Fito.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Ka fito na ce.
Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka.
Ya nake jin? Hajiya.
Wallahi tallahi ka bani kunya. Ka bani mamaki. A haka a baki ka ringa Allah Allah Allah, she faɗan Allah ka ba aiki kake yi da shi ba. Ka mai da aure abun wasa abun banza. Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana wasa da ita. Ka kama ya ka da keta, ka kore ta. Ka tuna gida tara aka je neman auren ka aka hana ka. Amma ka tila min ƙasa ido, ka kori yarinya ka da keta. Baka tunanin kai in ka haifi ya kai ma ai maka haka? Baka tsoron Allah ko kaɗan? Ka duba ka da girma, baka amfani da girman ka, baka da wani girma sai na jikinka.
Hajiya, dakata don Allah. Ya kamata a rayuwa ku riƙa bincike. In mutum yana son gaskiya, to ya bincika shin me ya faru, kuma me dalilin abin da ya faru. Sai a nan a gane mai gaskiya ko mara gaskiya. Ba ki yi bincike ba, kuma ba ni nake zaune da kaina ba fa, ni fa ba ɗan kaina ba ne ba fa. Ba a bariki nake ba, ina da gidan iyaye. Ya kamata sai a je a bincika ko gidanmu ko a samu magabata na ga abin da ya faru. Yanzu bai kamata ki shigo cikin gidan nan katsahan ba. Ba daidai ba ne wannan hajiya. Kuma yadda kike yin magana cewa an ban yana ci zalunta, kin san me taimun? Sannan kuma kin san me a rayuwa ni da kike wannan maganar baki san me taimun ba ko? Sannan kuma kyauta aka ban? Sa nake ba da su kike, ba daga ƙauye kike ebo 'ya'yan mutanen ba kike sai da su ke Allah haka Allah ya ce ke za a ɗauki yake a aje a ba da ita. Sa kika fa ga 'yan nan ni ne ma fa na kalla Allah na ce ai auren. Sa kika ga ta nan ke da inda za a baki kuɗi. Ha?
Ka gama?
Na ban gama ba.
To bismillah ci gaba.
Na gama.
Eh gaskiya ne, na yarda dan adam butulu. Wato ne maka alkhairi shine zaka yi min sharri, da sharri zaka bi ni. Ni ka duba girman Allah na zo na ce maka ko me za a yi a da yarinya, magana aure kai mun kuma aure na hada sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da kace ina zuwa ƙauye ina ebo su, kace bishiya nake hawa nake tsinko su nake kawo su. Ai aure ba taɓa yin aure ba kuɗi ba, ba kuma taɓa yin aure kyauta ba. Ko sadaki ka ɗauka ka bayar ka ba da kuɗi. Na gaya maka ka fita a ido na in girka.
Fita to. Fita kawai.
Sha sha sha.
Ni ba ƙaramin aiki na ba ne mu da ku.
To mu da kuma.
Ba sanin mutunci ne ba da kika ganni nan.
Mu da kuma.
Ba kunya ce da ni ba. A da ku da ni wani abu ne?
Billahi la zai da baka da kunya aka ban da kunya, ni na fi dan akuya ma rashin kunya gaya maka.
Ha? Ha?
Ka san dai ai dan akuya ko uwarsa za ta haife shi kuma ya je yi mata barbara.
To ni kuma na fi ɗan tumɓe mai
To ni na fi dan akuya rashin mutunci. Sha sha sha, baka da girma sai na jikinka.
na fi ɗan tumɓe ma ne. Ha? Za ki wa rashin mutunci? Kowa sai ya riƙa mutane ba sa kallon laifinsa sai a riƙe hangen laifin wani. Ai ta ɗora wa shugabanni laifi, mu ma da kanmu muna da laifin. Ba ma yi wa kanmu fatan alkhairi, ba ma yi wa ƴan uwanmu kyakkyawan zato. Kuma mutum wai sai ya zo ya riƙa wai zai samu shugaba adali, bayan kai ba adali ba ne ba. Nawa mutum tumbanci wallahi.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Dan malam, na ji daɗi da ka zo tura ka zo.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Ban tura a kirawo ka don komai ba. Ba nufi na in tozalta ka akan abin da kake aikatawa ba, domin tozar musulmi a cikin addinin musulunci ba daidai ba ne. Ba nufi na in wulakantar da kai kan abin da kake aikatawa ba. A'a. Abin da isa na tura ka zo, fata'awanu alal birri wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah subhanahu wataala yana cewa ku yi taimakekeniya wajen bin Allah, kada ku yi taimakekeniya wajen saɓawa Ubangiji da kuma tsallake iyaka. To kai abin da na fuskanta a halin da kake ciki gaskiya saɓawa Ubangiji ne kuma tsallake iyaka ne. Ni maƙocinka ne, wajibi na ne in saka akan hanya. Dan malam, a gabana na sha gani za ka ebi yara ka fitar da su daga cikin gidan nan. Allah Ubangiji ya san me kake aikata, ba bincikenka nake ba. Wannan siga da ka ɗauka ba daidai ba ce. Ɗan malam, rayuwar duniyan nan aikin banza ce. Wannan duniyar da kake gani muke cikinta, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mal'unatun tsinanniya ce, wal mal'unun ma fiha, duk abin da yake cikinta kuma tsinanne ne, banda ambatan Allah da abin da ya shafe shi. Kada neman abin da za a sa a ciki ko a ɗanɗana a baki a ji daɗi ya sa a yi fatali da abin da za a samu a ranar gobe alkiyama, wanda ita ranar gobe alkiyama rana ce dawwamammiya wacce ba za ta ƙare ba.
Wallahi malam ina jin kunyarka. Allah. Banda ina jin kunyarka da ba wannan maganar ake yi ba. Kai ai makocin na ne. Sanda babanmu ya rasu, akwai wanda ka sa ya kawo mana raf? Daidai da magi komai akwai wanda ka sa ya kawo? Akwai wanda ya kula da rayuwata? Akwai wanda ya taimake ni? Ba a taimakon mutum yanzu sai ya mutu. Ai ta zuwa ana kawo masa shinkafa, ana zuwa gun iyalinsa ana kawo masa taliya, ana taimako ne? Ko kai mana? Kuma yanzu na tashi zan wa kaina da ƙarfin jikina, si kenan sai aka kashe mun gwiwa. Wa yake taimako na? Ko akwai? Kaf unguwan nan kana kallo. Tun da muke ba mu taɓa kunna wutar lantarki a gidanmu ba. A gabanmu za a kunna Mikano inji 24 hours. A sha daɗi, a ci daɗi, 'ya'yan mutane muna shan wahala, ba mai taimako na. Na ga zan yi wa kaina, ƙarfi na ya kawo, na ga cewa ya kamata in taimaki kaina, sai ka kashe mun gwiwa. To kakka ƙara gaya mun wannan magana, in don wannan ne ma ba zan zo inda kake ba. Ba a gaya mun sai dai duniya ta sanar da ni. Ka ƙyale na san da duniya ta sanar da ni, don kaina ma sai na ji. Sanda a kwantar a tayar sai na ji. Yawwa, amma yanzu da ƙarfi a jikina ina jin ƙarfi. Kuma da za ka yi min maganar bara, taɓa zuwa na ce ka bana. Na taɓa zuwa na ce ka ban abinka. Kwandala na taɓa zuwa na ce ka ban. Kuma duk ba muna kallo a garin nan ba, ga masu kuɗi na manyan 'yan kasuwa da suke algus suke ɓoye kayan abinci, ga manya-manyan waɗanda suke zalunta al'ummarsu, kuna gaya musu Allah. Saboda mai abin da za su baku da azumi, za a kawo muku shinkafa niki-niki nan zan ga an ka abubuwa. Ka taɓa hawa mambari ka gaya musu gaskiya? Sai an yi abu ku tal'antar mutane a rediyo. Haka addini ya ce. Addini an nasihata, addini nasiha ne. In mutum ya ba daidai ba a yi wa'azi. Amma nan muna ji sai a rinka yin ana hawa ana mana alƙunutu, ana tsine mana, ana watsa mu. Kana watsa ɗan wani, kai ma kana nan ɗanka zai watse. Da baka kira ni ba in ƙauna ce ta dan Allah sai kai mun addu'a. Amma wai za ka zo ga gaskiya. Ne, ya kamata babanku ko za ka dawo da shi? Dawo da shi. Sanda mahaifina ya rasu ba wanda ya taimake mu. Haka aka ban mu muna garoraya. Yar mu ma ƙarshe wanda ta zo za ta yi aure ba wanda ya taimaka mata. In an yi abu ku shiga masallaci kuna la'antar mutane kuna tsinuwa. Haka addini ya ce. In mutum ya ba daidai ba ku yi ma wa'azi, ku yi ma addu'a, ko bai ji ba ko bai gani ba, haka addini ya ce. Amma ya ku shiga masallaci ku ne alƙunutu, ku ne tsinuwa. Ai wa'annan yayan ba masu jin magana ba ne, Allah wadaransu suna baɗa da suna waye. Kai shiryayye ne, zo ka shiryar da ni.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Malam, dama akwai magana da nake so na faɗa maka. A kullum kana yawan rigima da mutane. Ni abin da nake so na faɗa maka, Don Allah ka ƙyale kowa da halin shi, don ba na jin daɗin irin wannan halin da ake ciki wallahi malam.
Allah Ubangiji ya ɗora kiwon kowa a hannun kowa. Duk wanda kika sani an ba shi kiwon, an ɗora masa kiwon ɗan uwansa a hannunsa, lalle karkata shi daga mummunan hanyar da yake bi ya hau kan kyakkyawa. Malamai suna cewa idan aka wayi gari ranar gobe alkiyama, mutumin da yake aikata ba daidai ba, in ma ɗan uwanka ne na jini, in ma ɗan uwanka ne na zaman unguwa, in ma ɗan uwanka ne na musulunci, sai an wayi gari ya zo ranar alkiyama Allah ya kama shi da laifi, ya kafa hujjar ice kai a matsayinka tun da kake kai da shi baka taɓa cewa i bari ba. Kuma wannan rashin cewa ɗin ya bari ɗin a wannan lokacin sai ta yi rana, sai ka gama ibadarka, ka gama sallaka, ka yi komai, rashin baka ce wani idena aikata mummunan aiki ba ta sanya ka ka shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abu da ike yafi komai nauyi akan mizanin awon aiki, ko sallah, ko azumi, ko zakka, ko haji, ko jihadi, irin kyakkyawan mu'amala shine husnul ma'asharati, yadda zaka zauna da mutane lafiya. Kin ga mutum kenan sai ya ƙara ibadar tasa, ya je kuma rashin kyakkyawan mu'ashara da mutane ta jefa shi wuta. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa lalle a cikin ku a samu wata al'umma da za ta tsaya ka'in da na'in tana umarni da aikin alheri. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walitakum minkum ummatan, lalle a cikin ku a samu wata al'umma, inji Rasulullahi, wanda za su riƙa yin umarni da aikin alheri kuma suna hana aikin da ya zama na sharri. Yake cewa la ta'muranna bil ma'rufi, ko dai ku dinga yin horo da aikin alheri, wata na hauna anil munkari, ko ku tsaya ka'in da na'in kuna hana mummunan aiki, ko kuma Allah Ubangiji ya sallada muku wani bala'i daga gare shi, mutanen kirkin ku su ta roƙon Allah ko ba za a yaye muku. Shine kwatankwacin halin da muke ciki a yanzu. Babu ummul aba'isi, babu jagora, illa muna ganin ba daidai ba ana yi ba mai magana ba, illa muna ganin ana yin ba daidai ba ba mai magana ba. A wannan janibin babu irin janibin da ba a taɓa a yi rashin kirki a cikinsa, har janibin annabi. Gumɗin mu da muka yi da bakin mu mu ci uffan ba, shine Allah Ubangiji jarrabe mu da musibar da muke ciki a yanzu. Kuma ga mutanen kirkin suna ta cewa a yayi, amma ba a yayi. Saboda ka wajibi na ne in faɗa abin da ya kamata a bari. A bari. Kowa ya ɗauko gammo, kowa da kika sani ya ɗauko gammo zai taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen isar da saƙon da Allah Ubangiji ya ɗora masa. Mummunan aiki, zunubi, shi'umin abu ne. Ka gani ana yi, ka ji ka yarda da abun, kana ciki, sai ka tsaya ka'in da na'in ka hana, Ubangiji ya gani. In ya so ki bari, duk sharar da za ta faɗo kanmu bayan mun yi umarni da aikin alheri, mun hana a yi mummunan aiki, kowace irin shara ce mu shirya. Bayan Allah da suka gabata menene ba a yi musu ba akan umarni da aikin alheri, mu ma shakaf.
Haka ne gaskiya. Gashi dai gaskiya kake faɗa mutane, amma mutane ba sa ganewa. In dai za ka yi wa mutum nasiha sai ta shiga cikin jikin shi. Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka.
Amin. Na gode.
Yanzu ma ka biyo ni har gida zaka zo ka yi min tijara ne ka ci mutunci na?
Haba. Ba haka ba ne Hajjaji, ki kwantar da hankalinki. Ko da da muka samu wannan matsalar ba yin kaina ba ne. Tun wata raraka da aka yi a Adakawa shikenan kaina wani lokacin sai in ji shi ba daɗi. Amma yanzu ba da wannan na zo miki ba, zuwa ne in baki haƙurin abin da na yi miki. Insha Allah ba za a ƙara samun wannan matsalar ba.
Lalle daman biri ya kama da mutum, domin na san yin nan naka ina jin kana da daman taɓin hankali. Haba, ai al'amarin yayi yawa, yayi yawa dan malam. Ka ci mutunci na, ka sa ni kuka. Aurenka na farko haka na shiga na fita, na yi uwa ne uba, aka yi auren nan, amma ƙarshe kuka ka zo ka sa ni a gidan nan, aka zo aka ci mu mutunci, kai ma ka ci mu mutunci.
To ki kwantar da hankalinki, akwai kuɗi a ƙasa.
Wace irin rayuwa ce wannan?
Na riga na san duk abubuwan da aka yi a baya kuskure ne. Ai ba yadda zaki da ni, mun riga muna tare da ke hajiya. Yadda kika san muhimmanci na haka na san muhimmancin ki. Kuma dama zaman duniya dole wata ran sai an saba. Ina fata yanzu komai ya zama ba komai.
Gaskiya ina gudun ta da faɗan malam. Gaskiyar magana dan ban ji daɗin fa abin da ka mun ba.
Ki yi haƙuri hajiya, akwai kuɗi.
To yanzu me kake so a yi?
Ni abin da nake so ki nemo min yarinya yar mutunci wadda kuma ba zan sha wahala a auren ba. Ni kuma duk abin da ake zan miki.
In ji alat.
Nawa zan biya?
So mun taɓa farko 20,000.
Ki min rage mana in baki 10.
A'a, a'a, sam sam sam. Ai 20,000 ɗin ma kar ka ce ka gama kenan. Farko ce ɗan kaɗan ɗin kenan daga ciki.
To a nuna min hoto in zaɓa.
Hotuna ina da su, ina da na fara, na baka, chocolate kalo, ba take wankan tarwaɗa ba dai wanda ban da ita. Wala hotuna suna nan sai wacce kake so, amma sai ka bani alat.
Kina da sagari?
Duk ba wanda ban da su har da shagara.
To mu je a nuna min ga.
Tunda dai harka dai yanzu dai ta kuɗi ce kawai.
Mu je a nuna.
A'a yo saboda Allah, amma alfarma saboda Allah da mata ina da.
Hajjaji! Hajjaji mata! Ina mata? In dai ana neman mata a wajen.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.